Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da za mu sako muku su. Za ku ga yadda malamin Islamiyya ya yi wa ɗalibarsa har sau huɗu ciki ana zubarwa ba tare da iyayenta sun sani ba. A kazalika ita ma dai yarinyar za ku ji irin jawabai da ta yi har ya kai ga malamin yana lalata da ita kusan na tsawon shekara 4. A kazalika dai shi ma malamin za ku ji wasu bayanai da ya yi kan irin hanyoyin da yake bi domin ya ringa lalata da yarinyar. Isa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da za mu sako muku da kuma irin jawaban da suke yi. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da ke? A tun yaushe fara amfani da ke?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara nawa annan nan? Shekara 6 na fahimce ki.
Eh.
To don me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da suna ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru. Ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
Kusanta ta?
Na taɓa.
So nawa?
Ban san iya adadi ba.
Baka san iyakar kusanta ta da kai ba?
Eh.
Shekarun da ta ce kun kwashe shekara 6 kuna kusantar juna, gaskiya ne?
Bayan an sallamo ni daga asibiti, wata rana sai ta taho ɗakina wurin ganina. Ta zo ɗakina wurin ganina, sai ta buƙaci da son sai ta ga wani irin aiki ne an ka min. To a wurin ganin diba ciwon da aikin da an ka min ne har shaiɗan ya yi nasara a tsakaninmu.
Masu laifin da ake tuhuma sun yi zinan ne a gaban bainar jama'a a babbar tashar motar garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda suna tsakiya ga aikata wannan mummunan aika-aika aka sanar da hukumar Hisba. Ba su yi wata-wata ba suka turo kwamandodinsu domin zuwa awon gaba da masu aikata wannan mummunan laifi. An kuwa
Sauraro, duk dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyon da kuma waɗanda aka kama a tasha a gaban bainar jama'a a tashar mota a Gusau da ke jihar Zamfara suna ziran tsirara da rana tsaka kuma a gaban mutane, babu tsoron Allah, babu kunyan al'umma, balantana kuma tsoron makoma.
A shekarun ki nawa?
Shekara ta 20.
Ke asalin ina ce?
Jihar Birnin Magaji.
A ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ko? Ga ki kin zo ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Me ke tafe da ke ya?
Na kawo ƙarar saurayina ne da ya yaudare ni akan ya yi amfani da ni cewa zai aure ni, sai kuma daga baya ya ce ya fasa. Gaskiya ban san iyaka ba.
Ba ki san iyakan me ba?
Haɗuwar da mun kai da shi.
A ina kun ka haɗu da shi saurayin naki?
A ɗakinsa.
A ɗakinsa. Shi wurin wani kasuwanci kun ka haɗu ko kuma kan hanya kun ka haɗu da shi ya?
A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da ke? A tun yaushe fara amfani da ke ya?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara nawa annan nan? Shekara 6 na fahimce ki.
Eh.
To don me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da suna ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru.
Ok, lokacin da abu ya fara faruwa kenan na?
Eh.
Bai da lafiya kin ka isko shi ɗaki ne?
Eh, na je ganin sa.
Gidansu ko kuma dai wani wuri?
Gidansu.
To me ya faɗi miki kafin ki bashi kanki?
Da farko dai na je tare da ƙawayena ne.
Bayan na koma gida sai ya kira ni ga waya yake cewa ya zata ni kaɗai zan zo. Sai na ce to yanzu dare ya yi, ya bari sai zuwa gobe. To bayan na koma ne sai kuma ya yi amfani da ni.
To akwai wani romon da ya ɗanɗana maki ga baki wanda ya sa kin ka amince da shi ko dai?
Eh, ya ce zai aure ni.
To ko akwai wani abu da ya taɓa shiga cikin tun lokacin da ya fara kusanta ki har zuwa yau?
Eh, ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
To na farko ya an kai da shi ya?
Na farkon daga ni har shi dai babu wanda ya san akwai shi sai da ya yi wata 7. Sai ya gano ya ce a ɓarar da ya min alƙawarin zai aure ni bayan an zubar. To na tafi ne na ga likita sai an ka zubar.
Yana wata 7?
Eh.
Na biyu fa?
Na biyu shi yana wata 3 ne.
An ka zubar da shi ya?
Eh.
To na uku ɗin fa?
Shi kuma ya shiga na wata na 4 ne.
Shi ma an zubar da shi ya?
Eh.
A ina an ka zubar da cikin?
Asibiti.
Wace jiha ko wace ƙaramar hukuma? Zamfara ne?
Eh, Zamfara ne.
To duk mutum guda zubar da shi ko kuma daban-daban?
Eh, don mutum guda.
To ke a lokacin da za a zubar da cikin baki ji wani abu ba?
Na ji.
Baki ji tsoron ƙila ki rasa kai rai ba ko kuma ƙila wani abu haka?
Na ji sosai don in an ka faran ma kamin kuma mu ƙara haɗuwa da shi ina mai magana akan cewa mu bar haka saboda ni yanzu na ji tsoro saboda akwai zafi, sai ya ce to ba damuwa, sai kuma daga baya kuma sai mu ƙara haɗuwa.
A gidanku an taɓa sani?
A'a.
Har yanzu ba a sani ba?
Har yanzu.
To yanzu ya an kai daga can garin ku kin ka zo nan, labari kin ka ji nawa ga ƙungiyar ko kuma me?
Eh.
To yanzu tun da ya yi alƙawarin zai aure ki, wani abu ne ya canza ko kuma ya?
Eh, bayan ya yi min alƙawari zai aure ni, to sai daga baya ne gidanmu ana son a yi biki na kamin azumin ga. Na yi masa magana ne sai yake cewa yanzu bai da aiki. Na yi nuna mashi ina iya rayuwa da shi kowane irin hali. Daga ƙarshe dai ya ce bai ma auren nawa.
To me kin ka ji da ya ce bai auren naki?
Gaskiya na shiga tashin hankali sosai.
To ga kin zo a wannan ƙungiya, me kike so su maki?
Ina son ya aure ni ne.
Saboda me?
Sabida tun farko shi na sani. Ina tunanin ba zan iya rayuwa aure da wani ba in ba shi ba.
Me a cikakken sunanka?
Sunana Bello Sani.
Shekarunka nawa?
30.
To ga wannan budurwarka wadda ya shekara 20 kuma ɗalibarka kamar yadda ta ce ta makarantar Islamiyya. Shin gaskiya ce ɗalibarka ce?
Na'am.
Ta kawo koke a wannan ƙungiya akan cewa da sunan kana son ta ka yaudare ta kawo ta ciki su uku kuma kana sa ana zuwa, amma daga ƙarshe kuma ka ce ba za ka aure ta ba. Meye gaskiyar batun?
Kamar yadda ta faɗi, akwai wasu maganganu nata a gaskiya ne, amma akwai gyararraki.
Ka taɓa kusanta ta?
Na taɓa.
So na?
Ban san iya adadi ba.
Baka san iyakar kusanta ta da kai ba?
Eh.
Shekarun da ta ce kun kwashe shekara 6 kuna kusantar juna, gaskiya ne?
A'a, ba kusantar juna mun kai shekara 6 ba. Haɗuwanmu a matsayin masoya.
Ok, to fara kusantar juna shekara nawa yanzu?
2020 Disamba.
Ok, kenan yanzu daga shekara 2 da na wuce zuwa yau a kun ka fara kusantar juna.
Eh.
Kallon Dai barin yara barkatai kenan, ko da yake a wa'innan zamanin ma ka gama ba wa 'ya'yanka tarbiyya, wani ƙato can ya je waje ya je lalata maka su. Wasu lokutan kuma makwabta ne suke iya lalata 'ya'ya, wasu lokutan kuma malaman makaranta, wasu lokutan kuma 'yan unguwa, wasu lokutan kuma 'yan gari, wasu lokutan kuma ita karan kanta duniya take koya mutane hankali. Tabbas dai yawan baɗalan yin lalata da 'ya'yan mutane da kuma matan aure abin dai ya fara ya riga da ya zama ruwan dare a wannan duniya. Da ji irin furucin da ta yadda so kwashe shekaru 6 suna soyayya da kuma lalata da juna. Kazalika har ya mata ciki har kusan sau uku ba tare da iyayenta sun sani ba. Idan aka yi cikin sai a dinga zubarwa, duk dai wai da niyan za a zo a ƙulla zumunta mai ƙarfi na har abadin abadina, ma'ana dai za a yi aure a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Bai auren ba dai har ya samu nasarar mata ciki har sau huɗu. Da ji shi kuma irin furucin da yake jawabi akan cewa da ya farkon yadda ya fara lalata da ita. Shin masu sauraro, a naku tunanin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a ɗauka a kansu, ko kuma mu ce a kan namijin? Duk da dai ita ma macen da nata laifin, kuma kazalika shi ma dai namijin da nashi laifin. Domin an ce in daddawa na da wari, to fa tabbas ɓera ma na da nashi iya shegen. Haka zalika dai kuma a nan birnin Gusau da ke jihar Zamfara, amma dai an ƙara kama wasu yayin da suka gabatar da lalata a cikin tashar mota ta Gusau a bainar jama'a, babu kunya babu tsoron Allah, ballantana tunanin makoma. Sai dai kuma da aka tuhume su, ita shi dai gayan namijin da ya aikata lalatan ya bayyana akan cewa ya sha wani abin ne yayin da baya cikin hayyacinsa. Suka zo suka fara cacan baki da yarinyan, take cewa idan ya kai tantiri in ba tsoron ba ya lalata da ita cikin tasha. Shi kuma ya ce idan ta mata cika tantiri ya fitsararriya to ta tube ta gani. Kamar wasa dai a cikin bainar jama'a ta tube, shi kuma ya kanta a cikin al'umma a cikin tashar motar Gusau da ke birnin da ke jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Wannan mummunar aika-aikan ya faru. Tabbas dai lamarin zina dai yanzu dai ya daina ba al'umma tsoro, ya daina ba al'umma kunya. Lamarin zina dai ya riga da yanzu ya zama ruwan dare da ma duniya, kusan ko ina ana yi, birni da ƙauye, karkara, ƙananan yara ma duk sun san komai a wannan zamani. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu daga aikata wannan munanan aika-aika.